إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 10 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 24 ga watan Januwari, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullah. In ba ku manta ba, jiya mun shiga cikin kitabu qira'atul Qur'an, littafi mai bayani dangane da karatun Qur'ani. Mun fara bayani dangane da babi mai kwadaitarwa ga karatun Qur'ani cikin sallah da kuma watatta. Mun yi hadisai guda biyu jiya ko? Da hadisin Uthman dan Affan da hadisin Abdullahi dan Mas'ud. To yau da yarda Allah za mu tashi hadisin Abu Hurairah. Yace wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allahu fi man indahu. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa ghayruhum. Mabudan alkhair. Ci gaba dai da kawo hadisai bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan masu kwadaitarwa ga karatun Qur'ani. Yace wannan hadisin an karbo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: majtama'a qaumun, mutane ba su taɓa taruwa ba, fi baitin, cikin wani gida, min buyutin lahi, daga cikin koko cikin wani ɗaki, min buyutin lahi, daga cikin ɗakunan Allah. Ina ne ɗakunan Allah? Masallatayya. Kenan kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane ba su taɓa taruwa cikin wani masallaci daga masallatayya ba. Yatluna kitaballah, suna karatun littafin Allah. Wanne ne littafin Allah? Alqur'ani.
Wa yatadarasunahu, kuma suna tattauna shi, fi ma bainahum, ga abin da yake tsakaninsu, suna neman fahimtar sa. Illa nazalat alaihim sakina. Annabi ya ce mutane ba su taba hakan gaba face natsuwa ta sauko a kansu. Allah zai sauko musu da as-sakina. Wa gashiyatuhumur rahama, sannan rahama ta lulluɓe su. Wa haffatuhumul malaika, kuma mala'iku sun zagaye su. Wa zakarahumullahu, kuma Allah ya ambace su, fi man indahu, cikin jama'ar da a can gun mai. Waɗanne jama'a ne a can gun Ubangiji? Mala'ikatul muqarrabun. To Allah zai tara su ya ce da wani da wani da wani suna can cikin masallaci suna ambatona, suna karatun Qur'ani. Wannan daraja ta tabbata ko bar tabbata ba? Ta tabbata. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, wa Abu Dawud da Abu Dawud wa gairuhu ma da wasu. Kun ga hadisin mu hadisi ne sahihi kamar waɗanda suka gabace shi. To mi wannan hadisin ke karantarwa tun da ya inganta cewa ashe Allah yana da ɗaki? Ina ne ɗakin Allah? Baitul Lahi. Ne an ka ce Baitul Lahi, ɗakin Allah. Ina ne ɗakin Allah? Masallaci. Ashe masallatai nan ne ɗakuna na Allah. Eh? Duk wanda ya zo masallaci, abin da za a ɗauka ya kawo ma Allah ziyara ne. Don haka Allah yana nan yana kallon da me ya zo da shi. Don haka ba a zuwa masallaci a kama wasa, ba a zuwa masallaci a kama firar siyasa da sauran dai abubuwan da ba su dace ba masallaci. Ina fatar kun fahimta, ɗakin Allah ne. Duk wanda ya zo masallaci to ya zo ne da sunan ibada. Don haka ya ƙoƙari ya yi ibada. In za a yi siyasa sai a yi waje, a yi can ofisoshin siyasa, a yi nan ofishin Allah ne, ba ofishin siyasa ba. Ina fatar kun fahimta. To shine abu na farko da wannan hadisin ke karantar da mu, ashe Allah yana da ɗaki. Ɗakin Allah shine masallaci. Ina fatar kun fahimta. To abu na biyu, falalar mutane su taru cikin masallaci suna karatun Alƙur'ani. Wannan hadisin yana nuna mana falalar mutane su taru suna karatun Qur'ani. Kamar yaya mutane za su taru suna karatun Qur'ani? Su ɗauko Qur'anai a ɗauka da lafazi guda a aji da lafazi guda? A ko alama wannan ya haka nan bid'a ce. Ma'ana kowa ya ɗauko ya karanta inda ya ga dama. Wannan ya karanta suratul Yasin, wannan ya karanta suratul Kahfi, wannan suratul Baqara, wannan Ali Imrana, wannan wal Adiyat. Kowa ya karanta nashi. Iyaka a taru cikin masallaci, a zanna cikin masallaci a yi ta karatun Qur'ani. Kaga ashe kenan wannan na nuna mana kuma bayan sallah, in ka cire sallah, to babban abin da ya kamata a bauta ma Allah da shi cikin masallaci shine karatun Qur'ani. Ina fatar kun fahimta. To yanzu sai mutane su zo su taru cikin masallaci, kowa riƙe da waya. Wanga ya buɗe Facebook, wanga ya buɗe Twitter, wanga ya buɗe Tugo, Tugo ko Tugo yake? Yan Tugo, wanga ya buɗe WhatsApp. Ga sunan dai shiririta. Sai ka ɗauka ibada suke yi, alhali ba Allah ne suke bauta cikin ɗakin Allah ba, bautar shedance suke. Don hakan ga ya ku jama'a, ya an ka zo masallaci bayan an yi nafila kafin lokacin sallah ya to a zauna sai a ɗauki Qur'ani a ci gaba da karatu. In ka karanta Qur'ani gwargwadon abin da yake iya kan gaji, sai a aji Qur'ani kuma a ci gaba da ambaton Allah. Ina fatar kuma bai halatta a yi bauta mu wani cikin masallaci ba in banda Allah. Kamar yadda yake cewa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai wuraren sujuda, wuraren da ake sallah na Allah ne, don haka ku bauta ma kowa tare da Allah cikin su. To Allah ya shirye da mu. To shine abu na biyu da wannan hadisin ke karantarwa, in banda sallah dama an gina masallatai ne domin a yi sallah ko. To in ka cire sallah, to ba ibadar da tafi muhimmanci ga wanda ya zo masallaci kamar karatun Qur'ani. Shine abu na biyu da hadisin ke karantarwa. Abu na uku, ya halatta mutane su taru cikin masallaci su rinka karatun Qur'ani. To da wace siga? Amma ba su ɗauka da lafazi guda su aje da lafazi guda, wannan bid'a ce, magabata ba su yi ba. Sahabban manzon Allah ba su yi ba, tabi'una ba su yi ba, tabi'ut tabi'ina ba su yi ba. Ma'anar mutane su taru cikin masallaci su yi karatun Qur'ani, ku ɗauki Qur'ani kowa ya karanta inda yake so. Ina fatar kun fahimta. Wannan irin wannan taro taro ne mai albarka.
To in an ka yi haka nan, menene garaɓasar da Allah zai ba su? Mutane in sun ka taru cikin masallaci suna karatun Qur'ani, kamar bayan an gama sallar asuba misali, maimakon a koma a kwanta, kun san wannan kwana bayan sallar asuba makaruhi ne. Eh? Kun san da haka nan? Makaruhi ne. An karhanta kwana bayan sallar asuba gabanin kullowar rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da al'ada bayan an gama sallar asuba ya gama azkar da sai ya juyo, ko a zauna dai a ci gaba da zikiri har rana ta bullo, ko kuma sai ya ɗauko hira da sahabbansa, ya ce cikin kuwa yayi wani mafalki a fassara mishi. Ba an yi kwana an falka ba, yan akwai wani wanda ya mafalki sai ce annabi na yi mafalkin kaza, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mai. Amma dai annabi baya zuwa ya kwanta bayan gama sallar asuba gabanin kullowar rana. Wannan hasara. Malamai sun ce yana daga cikin abin da ke sa talauci, kwana bayan sallar asuba gabanin kullowar rana. Ya hankuri har rana ta kullo, sannan in kwanci za ka yi ka lokacin da ka kwanta. Na fatar kun fahimta. Hakan ga kwana bayan sallar la'asar irin yanzu, bayan sallar la'asar shi ma makaruhi ne. Duka akwai asar na sahabbai, akwai hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam game da hanin kwana bayan sallar asuba da bayan sallar la'asar, amma dukkan su ba su inganta ba. Hadisan da an karwaito, Imam al-Bukhari ya kawo su cikin littafin sa Adabul Mufrad. Imam al-Albani rahimahullah cikin Sahihul Adabul Mufrad ya kawo, ya cinci da Da'ifu Adabul Mufrad, sai ya cinci waɗanda ba su inganta ba, ya kawo duk hadisan da an karwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da hani ga kwana bayan sallar asuba da bayan sallar asar ba su inganta ba. To amma sai an ka samu asar daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma waɗannan asar cikin Sahihul Adab al-Mufrad Albani ya inganta su, ya ce sun tabbata ga wayannan sahabbai. Sahabban manzon Allah suna hani daga kwana bayan sallar asuba da bayan sallar asar. Ina fatar kun fahimta. To sai malamai sun kace tunda abin da yasa an kace kwana bayan sallar asuba da bayan sallar asar makaruhi ne, saboda hadisan da an karwaito ga annabi sai inganta, ya sai inganta kan da sai mu ɗauki wannan hani matsayin haram. Amma tunda ba su inganta ba, asar ɗin sahabbai ne, sai sun ka rage ma abin ƙarfi sun kace makaruhi. Ina fatar kun fahimta. Kada wani ya ce muku ai do hadisan da an karoto ba su inganta ba. Eh, waɗanda an karoto daga annabi su abu su inganta ba, amma akwai waɗanda an karoto ga ɗaiɗaikun sahabbai suna tsawata dangane da bacci bayan sallar asuba da bayan sallar asar. Mai so ya ce ya samu Sahihul Adabul Mufrad na Albani ya diba ya gani. Albani ya tabbatar da cewa sun tabbata ga waɗannan sahabbai. Don haka ga makaruhi ne kuma hasara ce babba bayan gama sallar asuba gabanin rana ta kullu mutum ya ce ya kwanta. Yana sa ciya in dukiya ta yi ma yawa, to in kana son ta rage fake kwana bayan sallar asuba, insha Allah za ta rage. Haka in hankali ya yi ma yawa, kana son ka zanta balige do hankalin ya rage, eh, wani ɗan nau'in hauka ya shige ka, to shi kuma fake kwana bayan sallar asuba, shi kuma an ce yana rage hankali. Kaga waɗannan duka ba su da kyau ko? To shine to in mutane kamar bayan an yi sallar asuba maimakon kwana sai a zauna cikin masallaci a ɗauko ƙur'anai kowa ya karanta. Kaga an taru, mutane sun taru cikin masallaci ɗakin Allah suna karatun littafin Allah. To in mutane sun kaɗu cikin masallaci suna karatun ƙur'ani, me Allah zai ba su? Shine abin ga fa'idar wannan hadisi ta huɗu. Abinda Allah zai ba sai manzon Allah ya ce nazalat alaihim sakina, natsuwa za ta sauko musu. Allah zai saukar da natsuwa a kansu. Dama Allah ya faɗi ala bi zikrillah tatma'innul qulub, da ambaton Allah zukata ke samun natsuwa. To Allah ta duk mutanen da sun kaɗu cikin masallaci suna karatun alqur'ani, to Allah tabaraka wa ta'ala zai sauka musu da natsuwa. Kun ji ɗaya? Wa gashiyatuhumur rahama, kuma rahamar Allah za ta lulluɓe su. Allah zai lulluɓe su da rahamarsa. Allah ka lulluɓe mu da rahamarka. Da samun rahama da ka ce ka yi kwana ka tsiyace wahima samun rahama. Don haka a taru cikin masallaci a ran karatun Qur'ani ya ku bayan Allah. In kun kai haka nan, Allah zai sauko muku da natsuwa, sannan zai lulluɓe ku da rahamarsa.
Sai na uku, wa haffatumul mala'ika, kuma mala'iku za su zo zagaye su. Kamar ɗin masallacin nan ne misali, sai mala'iku su zagaye masallacin duka. Akwai wani wanda ya sai taɓa mu? Kaiwa albarka ce nan mala'ika ya kare mai waya. Don haka ashe babu majalisi mai albarka kamar majalisi wanda ake ambaton Allah. Karatun Qur'ani ne ko sauran nau'uka ambaton Allah. Don akwai riwayar Imam Muslim nan ya ce rawahu Muslim wa Abu Dawud wa ghayruhu. To akwai riwayar da Imam Muslim ya fitar, ma qa'ada qaumun fi ma qa'ada qaumun ko ma qa'ada qaumun yadhkuruna Allah illa haffatuhum illa nazalat alaihim sakina wa gashiyatuhum rahama wa haffatuhumul malaika wa zakarahum Allah fi ma indahu. Yace mutane ba su taba zaunawa ba. Kaga nan ga wannan riwaya ta biyu ta Muslim bai ce cikin masallaci ba. Ga wannan hadisi ya ce cikin masallaci, mashma qauman fi baitin min buyutillah, amma ga waccan bai ce cikin masallaci. Yace mutane ba su taba zaunawa ba suna ambaton Allah. Kuma nan ya ce yataluna kitaballahi. Ga waccan riwaya ta biyu sai ya ce yadhkuruna Allah, suna ambaton Allah. Daga kaga karatun Qur'ani ne kuma ma sauran zikira ne duka. Mai karatun Qur'ani ya karanta, mai tasbihi yayi, mai tahmidi yayi, mai istighfari yayi, mai hailala yayi, mai salati ga annabi, duk da abin da ambaton Allah. Muna tare? Shine ya ce wa hafatumul malaika, kun mala'iku sun zagaye su. Gara ƙasa ta uku da Allah zai ba su waɗannan tare cikin masallaci suna karatun Qur'ani, Allah zai sa mala'iku zo su zagaye su. Sai ta huɗu, wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah zai ambace su cikin jama'ar da a can tare da shi, mala'ikatul muqarrabuna, mala'iku makusanta wurin Ubangiji da annabawa makusanta wurin Ubangiji. To Allah tabaraka wa ta'ala zai ambaci waɗannan bayi nashi da annan cikin masallaci suna karatun Qur'ani inda suke, don ya nuna musu muhimmancin su. Ina fatar kun fahimta. Don haka ya ku musulmi, ɗan an ka shigo masallaci, to masallaci ɗakin Allah ne, ibada ya kamata a yi, a yi sallah. Ita dai tahiyatul masjid jazumun ce ko? Annabi ya yi umarni duk wanda ya shigo masallaci kada ya zauna sai ya yi raka'a biyu. Sai malamai sun haƙara ma junan su sani, shin raka'o'in nan biyu su ake kira tahiyatul masjid, gaida gaisuwar gaida masallaci ko raka'a biyu, shin wajibi ne ko mustahabbi? Wasu malamai sun tafi akan tahiyatul masjid mustahabbi ce, wasu kuma sun tafi akan wajibi ce. Zance mafi inganci shine tahiyatul masjid wajibi ce, saboda umarni ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya kun ba abin da ke jaye umarnin nan daga zama ne, daga zama wajibi. Allah ya shirye da mu. To wannan hadisi ya ce rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito shi wa Abu Dawud wa gairuhuma. Falala ta biyar, fa'ida ta biyar ta hadisin yana nuna mana muhimmanci a taro a karanta Al-Qur'ani. Duk inda an ka taru to sai malamai kamar Imam Nawawi sharhin da yawa Sahihu Muslim ya ce duk da yake manzon Allah nan ya ce mushtama qaumun fi baitin min buyutillah, mutane ba su taba haɗuwa cikin wani daki da cikin dakunan Allah, masallaci kenan da cikin masallatai ba. Sai ya ce amma wannan falala ba ta keɓanta ga masallaci ba, wannan kamar makarantun ne islamiyya su ma sun samu wannan falala, wuraren ribaɗi ya samu wannan, duk dai wuri wanda musulmi sun ka haɗu suna karatun alkur'ani, to wannan falala ta ya ƙunshi wannan falala. Ina fatar kun fahimta. Kaga wannan kuma na nuna mana muhimmancin a haɗu a yi karatun alkur'ani. Amma kamar yadda nisha nanatawa, ya an ka ce a haɗu a yi karatun ƙur'ani ba a ɗauka da lafazi guda a aje da lafazi guda ba, a kowa ya karanta nashi, a nemi lada wurin Allah. Sannan da hadisan da mun kayo yanzu ba mun yi hadisai uku ba masu nuna falalar karatun ƙur'ani da sauran waɗanda na rage mana waɗanda za mu yi nan gaba insha Allah ta'ala. To duk waɗannan suna da ƙaidi. Duk falalar da kan ji an ce wanda ya karanta Qur'ani Allah zai yi mai kaza, Allah zai bashi kaza na falala, to akwai kaidi. Me ya kaidin? Sai fa ya zai in ka karanta don neman yarda Allah, shine kaidin. Wanda ya karanta da wata manufa ta duniya, shi mai tajwidi ne ya gwada ma mutane ya iya tajwidi ya yi karatun Qur'ani, to in sun yabe shi iyakan lada ta kenan. In ma Allah ya hana musu yabo ne yayi 2-0. Allah bai karɓa aiki sai wanda an kai don shi. Amma sanda duk bawa ya aikata aiki na ibada Wanda ake neman yadda Allah da shi, amma shi cikin zuciyarsa ba yayi don neman yadda Allah ba, yana da wata manufa, to wannan aikin ba ya zan null and void, ya lalace, ba da wani fa'ida. Allah ya tsare. To sai hadisi na gaba ya ce wa na Uqbatun na Amir radiyallahu anhu qala kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa nahnu fi suffa faqala wa alaikum assalam ayyukum yuhibbu an yagaduwa kulla yawmin ila Budahan aw ila al-aqiq fayati minhu binaqataini kawmawaini fi ghairi ithmin wala qatiyati rahim. Fa qulna ya rasulullah kulluna nuhibbu dhalika. Qal afala yagadu ahadukum ila al-masjid fayata'allama aw fayaqra ayatayn min kitabillahi azza wa jalla khairul lahu min naqataini wa thalathun khairul lahu min thalathin wa arba'un khairul lahu min arba'in wa min a'dadihin min al-ibil. Rawahu Muslim. Rawahu Muslim wa Abu Dawud. Wa indahu qaumawaini zaharawaini bighairi ismin lillahi azza wa jalla wala qati'ati rahim. Qalu kulluna ya rasulullah. Qal fala an yagadu ahadukum kulla yawmin ila al-masjid faya'lama ayataini min kitabillahi khairul lahu min naqataini wa in thalathun fa thalathun mithlu adadihinna. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Uquba dan Amir, yadda Allah tabbata gare shi. Uquba ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya fito inda muke, inda su Uquba, wa nahnu fi suffa, mu kuma muna nan wurin nan da ake kira suffa, wanda an ka jingina wasu mutane zuwa gare ana kiransu ashabus suffa. Ina ne suffa? Wani wuri ne nan cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Madina, ɓangare guda sai annabi ya sa an kai rumfa. Me amfanin rumfat? Duk baki waɗanda ke zuwa ba su samu masauki ba, ko da sun ka zo an gama rabin masauki ba su samu wanda zai saukar da su ba, to sai su nan annabi ya musu wurin tarewa. Haka wanda bai da gata, wanda bai da masauki, sai ya zo nan inda rumfan nan suke taruwa. Ahlus sufa adiya'ur Rahman, ko ashabus sufa, bakin Allah ne. To nan ne suffa. Wata rumfa ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa an kai nan cikin masallacinsa. Duk wanda yayyo hijira daga garin su bai samu masauki ba, to ne yake zama. Ina fa mun yau bayana ashabus sufa wurare da yawa tun cikin karatunmu na Riyadus Salihin ko. To shine Uqba dan Amir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito inda muke, muna nan cikin rumfan nan ta cikin masallaci. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce muna ayyukum yuhibbu, cikin kuwa ke son an yaga duwa kullu yawmin shi sammako kullun ila Budahana, zuwa wurin da ake kira Budahan. Budahan wani wuri ne nan kusa ga Madina, yanzu ma ya zan cikin garin Madina. Asalin wurin rafi ne, kwari ne haka. To saboda faɗin wurin sai an ka same Budahan saboda faɗinsa. Aw illal aqiqi, ko wane ne cikin ku ke son kullun yayi sako zuwa ga aqiq? Shi ma aqiq wuri ne nan kusa ga mil 2 ko mil 3 tsakaninsa da Madina. Eh, to waɗannan wuraren guda biyu da Budahan da aqiq akwai kasuwan ne na sayar da raƙumma wurin. Na ake sayar da kara ne na raƙumma. Kun fahimta? To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma waɗannan sahabban nashi su Uqbatun na Amir, ya ce cikin kuwa ke son kullun yayi sakko zuwa ga waɗancan kara Budahan ko kara Aqiq inda ake sayar da raƙumma, fayati minhu binaqatayn, ya zo da tagoyi guda biyu. Tagoyi jam'i na taguwa. Me taguwa? Raƙuma mace ko? Raƙumi namiji, mace fa sai a ce taguwa. In ka ce raƙuma ka yi kuskure. Taguwa. To sai annabi ya ce cikin kuwa ke son kullun ya yi sammako zuwa ga waɗancan wuraren da ake sayar da raƙumma Budahan ko Aqiq, fa ya ci minu binaqata ne, ya zo da taguwoyi guda biyu daga wurin, kauma wai ni taguwoyin masu manyan tozaye, kauma'u taguwa mai babban tozo.
Kaga kaumawaini tasniya na kauma mai babban tozo, ya zo da tagoyi guda biyu, kaumawaini masu manyan tozaye. Babban tozo ga raƙumi alama ce ta ne girman raƙumin. Ɗan ƙaramin raƙumi yana yayi babban tozo, da jan an ce tozon raƙumi babba ne, ya nuna shi ma raƙumin babba ne, ya kai amali. Fi gairi ismin, kuma raƙumman ya zo da su ba tare da saɓa ma Allah ba, wala qati'ati rahimin, kun ba tare da yanke zumunta ba. Me ma'ana ba tare da saɓa? Ba tare da ya sato ko ya ƙwato ba. Kaga waɗanda duk sabon Allah ba sato waye ba ƙwato waye ba, halal malak, kun ba tare da ya ɓata mu wani ɗan uwansa rai ba, shine qadiyatu rahimin, yanke zumunta. Fa qulna, sai mun ka ce, inji Uquba, mun ka ce ya Rasulullah, kulluna nuhibbu zalika, kowannen mu yana son haka. Yanzu misali kamar sai a ce cikin ku wake son kullun safiya ya tai kara nan inda ake sayar da bisashi, ba cikin garin Sokoto kara take ba, ya dawo da raƙumi guda biyu, manya-manyan raƙumma masu manyan tozaye. Kaga kowa na son haka. Yan an ka ce kullum ana rabon raƙumma kyauta, ba da yin sallar subahin ba ka tsaya ba, kullum sai ka zo ka karɓo. To shine ya ce ya rasul, fa kullu sai mun ka ce ya Rasulullah, kulluna nuhibbu zalika, kowannen mu yana son haka. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afala yagdu ahadukum, to don me ɗayan ku bayyin sako ilal masjidi, zuwa masallaci, fa ya ta'allama, ya koyi, au ko kuma fa ya qara'a, ya karanci ayatayn, ayoyi biyu, min kitabillahi azza wa jalla, daga littafin Allah. Ɗayan ku yayi sammako zuwa masallaci, in ya zo masallaci ya karanta ayoyi biyu da cikin ayoyin Qur'ani. Annabi ya ce khairun lahu, ayoyin nan biyu da ya karanta cikin masallaci sun fi mai alkhairi min naka ne daga tagoyi biyu, daga abashi tagoyi biyu. Eh, to ina ga in ka zauna bayan sallar suba ka karanta ko da hijibi guda, aya nawa a cikin hijibi guda? Ko da yake wannan sai next week ko assignment dina na je an kare, an kare ko? To bayan karatu ku tuna min sai in amshi assignment a baku maki. Eh, kun fahimci maganar? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ya yi sammako ya ce masallaci ɗakin Allah ya karanta aya biyu ya fi mai alkhairi daga ya sammako ya ce kara a bashi tagoyi biyu kyauta, manya-manyan tagoyi masu manyan tozaye. Muna tare? Wa talatun, hakan ga ya karanta ayoyi uku daga littafin Allah, khairun lahu, ya fi alkhairi gare shi min talatin, daga a bashi tagoyi uku. Sai ya saɗe wa talatin ni ganawa yadda magana take, wa talatun, hakan ga ya karanta ayoyi uku, khairun lahu, ya bi alkhairi gare shi min talatin, daga abashi tagoyi uku. Wa arba'un, shi ya rubuta daidai, hakan ga ya karanta ayoyi huɗu daga ayoyin Qur'ani, khairun lahu, ya fi alkhairi gare shi min arba'in, daga abashi tagoyi huɗu. Wa min a'dadihinna etc. Wa min adadihin, hakan ga dai kuma daga kidansu, min al-ibli, daga raquma, daga raquma namiji. Me ma'anar wa min adadihin min al-ibli? Yanzu maganar me muke a bashi me an kace tagoyi raquma mata ko? Sai ka ce a to ai kila maza sun yi kadari, to kila su maza. Sai Annabi ya ce wa min adadihin, hakan ga kuma daga kidansu, min al-ibli, daga raquma namiji, daga raquma maza. Ma'ana yayi sammako ya tai masallaci ya karanta ayoyi biyu ya fi mai alkhairi daga a bashi raƙumma maza. Ɗazu ba tagoyi an ce ba, daga raƙumma maza guda biyu. Ya karanta ayoyi uku na Qur'ani cikin masallaci ya fi mai alkhairi daga a bashi raƙumma maza guda uku. Hakan ga yayi sammako ya karanta ayoyi huɗu ya fi mai alkhairi daga a bashi raƙumma. Shine ma'anar wa min adadihin min al-ibil. Fassara farko kuma ita tafi kyawu. Sai fassara ta biyu wanda yake marjuhiya ce ta wa min adadihin min al-ibil, kuma haka dai daga kidan su na raƙumma kamar etc kenan. Yanzu ya ce ka karanta aya biyu, ayoyin Qur'ani biyu, ya yi ma alkhairi daga abaka raƙumma biyu ko? Yace haka ka karanta ayoyi uku ya fi ma alkhairi daga abaka raƙumma uku. Hakan ga karanta ayoyi huɗu ya yi ma alkhairi daga abaka raƙumma huɗu.
Wa min adadihinna min al-ibil etc. Haka ka karanta ayoyi biyar ya fi ma alheri daga baka raƙuma biyar. Ka karanta aya shidda ya fi ma alheri daga raƙuma. Shine fassara ta biyu ta wa min adadihinna min al-ibil. Muna tare. Rawahu Muslim. Yace Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin wa Abu Dawud da Abu Dawud wa indahu gun Abu Dawud ga yadda Abu Dawud ya kawo tashi riwayar nan, ya ce kaumawaini raƙumma masu manyan tozaye biyu, zaharawaini masu mai, ai saminaini shine ma'anar zaharawaini masu mai, raƙumi mai babban tozo mai mai, kaga amali kenan ko? Bigairi ismin, kuma ka samu raƙumman ba tare da bigairi ismin lillahi azza wa jalla, ba tare da saba ma Allah mai girma da buwaya ba, wai zuwa kai ka sato raƙumman ba ko ka kwato ko kai fashi da makami, a'a, ka samu raƙumma halal malaki da sadaka an ka ba ko kyauta. Muna tare. Wala qadi'ati rahimin, kuma ba ka samu raƙumman nan tare da yanke zumunta ba, baka saba ma duk wani dan uwanka rai ba, ba wani dan uwanka da ka bata mara wurin samu su. Qalu, sai sahabbai sun kace kulluna ya rasulullah, kowannen mu yana son haka da ya manzo Allah, yana son yanzu ya tawaye kam in dai don kara ne, tunda kara tana nan bayan garin Madina ko yanzu ma ta zan cikin gari. Yanzu kamar a ce ka tahi dan nan locus ka tai kara ta sako ko sai inda karan bisa shi take ko in ka zo za a baka raƙon biyu, kana jin kasala, kullum ka zo da sai za a baka raƙon biyu, akwai sanda haka fashi, kullum sai ka zo ka amso su, kuma raƙon halalin ka, babu saƙon Allah, babu yanke zumunta. Sai sun ka ce kulluna ya rasulullah, kowannen mu yana son haka da ya manzon Allah. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce fala an ya gaduwa ahadukum, to ku bari faɗa muku abin da yafi wannan muhimmanci fa'ida. Yace lalle ɗayan ku shi sammako kullu yawmin, kowane yini, ilal masjid, zuwa masallaci. Yaushe ne ake sammako? Da subahin. Kaga kenan in ka te kai sallar subahin, kai zaman ninka cikin masallaci ya karanta Qur'ani har rana ta fito, kai nafilar kar ka biyu sannan ka fita. Ai mun karanta hadisin Anas cikin wannan littafi a Targhib wa Tarhib ko falalar bayan mutum ya halarci sallar subahin cikin jami'i masallaci. Bayan ka samu sallar subahin cikin jami'i an ka sallama, kai ci gaba da zaman nan kanan cikin masallaci, kada ka fita har rana ta fito. In rana ta fito ka tashi kai nafilar raka'a biyu. Menene falalar wanda ya haka na inji annabi? Yace annabi ya ce za a baka ladar haji da umra cikakku. Haji da umra cikakku. Kaga irin wanda bai saba zuwa haji, wanda bai taba zuwa haji ba, shikenan ga haji dan Sakkwato. Kana Sakkwato amma ka samu ladar Alhaji. Kuma haji da umra kuma annabi ya ce cikakku. To yanzu don Allah ku diba wannan jama'a, akwai falala ko babu? Amma mutum nawa kai? In ka ce makaranta ne kaza, to an rufe makarantar, ba mu ga kaya ba. Sannan yi bai hana zuwa makaranta, tun da ƙarfe nawa rana ke fitowa? Ƙarfe 7 da mintuttuka. To ka zauna bayan sallar subahin har zuwa ƙarfe 7 da mintuka, ka tashi kai nafila raka'a biyu ka hita, ka samu ladan hajji da umra. Ina shedan ke bari? Don haka da gama sallar subahin sai ga har da gangantu aka yi wurin hita. A ta wasu BBC suka saurare, wasu rediyo America. Ina da aboki wanda bai zuwa irin yanzu da sallar subahin da ake sallar ƙarfe 6, bai zuwa sallar asuba saboda karin labaru America su ce. Don haka da an yi kiran sallah na biyu sai ya yi sauri ya raka ta alfajir, ya sallar subahin ɗin ta birin birin kafin 6 ta yi don ya buɗe rediyo America. Ban san wani labari da a cikin rediyo America ba. Abokina ne, na yi mai magana har na gaji. Akwai hasara gaba ga wannan madalla. To sai an hadisi sun tabbata, ba ma guda ba, hadisin Anas dan Malik sun tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya halarci sallar asuba cikin jami'i, bayan an gama sallar asuba ya zauna masallaci bai fita ba, ya ci gaba da ambaton Allah har rana ta bullo. Bayan rana ta bullo ya tashi ya raka a biyu na nafila sannan ya fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rubuta mai ladar hajji da umra cikakku. To hasara wanda yake wancan hasara shine wanda an yi sallar subahin din ya zauna kuma har rana ta fito, amma maimakon ya yi nafila raka biyu ga sai ya tashi da ya tafiya ta.
Kila shi bai sani ba ko? Bai sani. To wanda bai sani ba yau kun jiya. Eh? Duk mun yi cikin littafin ga. Hakan ga kuma mun yi wata fa'ida gara basa wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, cewa bayan an kama duk wanda ya samu sallar subahin cikin jami'i, ana sallama sallar asuba, in an kai sallar farilla ba akwai azkar dubur salawati ba? Cikin azkar dubur salawati wanne ne ake fara yi? Istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai ka ce Allahumma antas salamu wa minkas salam, tabarakta ya dal jalali, shine ake fara yi ko? To kafin ka yi shi ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin ka ce komi sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sau 10. Gabanin ka yi magana, gabanin ka miƙe ƙafafunka daga zaman tahiya, ba ka yi zaman tahiya ba, to gabanin ka walwala ƙafafunka daga zaman tahiya, kana nan zaune zaman tahiya, baka walwala ƙafafunka baka yi kowace irin magana, ko da zikiri na azkar dubur salawat kakkai, wannan zaka fara yi bayan gama sallar subahin. Manzon Allah ya ce duk wanda yayi hakan ga bayan sallar subahin, to Allah zai bashi abubuwa guda bakwai. Mun yawa cikin wannan hadisin ko mun littafin ko? Hakan ga kuma in marece yayi, kai sallar la'asar, shi ma da gama sallar la'asar ana sallamawa, gabanin kai azkar dubur salawati, gabanin kai istighfarin nan, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu, gabanin kai shi, gabanin ka ce ko kala, kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, sau 10, shi ma Allah zai baka abubuwan nan guda bakwai. Wake tuno mana abubuwan nan guda bakwai da Annabi ya ce Allah zai bashi? Eh? Na farko za a bashi
Lada mai don ta ishe shi shiga aljanna.
Eh?
Lada 10 da kowace.
Za a bashi lada 10 wanda kowace guda ta ita ta kai shi aljanna. To 10 irin su za a bashi. Sai me? Sai a yafe mai zunubi guda 10, kowane guda irin manyan-manyan zunuban nan da kowane ya isa ya kai shi wuta. To irin su irin za a cintuwa guda 10 a yafe mai. Sannan a ɗaga darajojinka guda 10. Darajoji guda 10 Allah zai ɗaga naka.
Kare shi da shaidan.
Sannan a kare shi daga shaidan, in ga sallar subahin nan a kare shi daga shaidan daga bakin sannan har marece yayi. Inda marece na yayi bayan la'asar a kare shi daga shaidan har garin Allah ya waye. Mun samu huɗu. Bari wani ya kawo na biyar. Eh? Eh? Madalla, sannan za a bashi lada kuma kamar ya yanta bayi 10 cikin ƴaƴan Isma'ila. Ba ordinary bayi ba, cikin ƴaƴan Isma'il. Za a bashi lada kamar ya yanta bawa 10 cikin ƴaƴan su wane ne ƴaƴan Isma'il? Larabawa. Madalla. To sai na shidda.
Sannan wannan yini gaba ɗaya babu wani wanda zai zo da irin kwatankwacin lada.
Sannan annabi ya ce wannan yini ba wanda zai aikata wani aiki na ibada wanda zai samun kwatancin lada ta balle a fi, sai dai wanda ya yi irin wanda ya yi. Sai na bakwai na ƙarshe.
Sannan babu wani zunubi wanda zai aikata.
To, ehin, sannan na bakwai, yinin ran nan ba wanda duk yayi haka la ilaha illallah wa sau 10, gabani ya buɗe kawawansa daga zaman tayya, gabani ya ce ko kala yayin sau 10, to yinin ran nan ba wani zunubi da zai yi wanda zai equalize da ladan da ya samu. Waɗannan su ne abubuwa guda bakwai da manzon Allah ya alƙawarin duk wanda ba ya halarci sallar subahin cikin jami'i, ana cewa assalamu alaikum, kafin ya ce ko ƙala, gabanin ya walwala ƙawafinsa daga zaman tahiya, ya ci gaba da zama ne nan zaman tahiya, kai ya ce ko ƙala, sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, sau 10, goma ɗai ba sau 100 ba, sau 10. Annabi ya ce Allah ya mai alƙawarin zai bashi waɗannan abubuwa guda bakwai.
Akan Allah mata na yi.
Sosai mata suna yi, ba falala bace. Ina ne masallatayen mata? Ɗakunansu da ta gama sallar asuba, gabaninta ce ko ƙala sai ta karanta su, gabaninta walwala ƙafafunta. In kuma a'a ko ta taho masallaci ai ba a shar'anta yin tsaya sai askara ba, da sallamawa an kace su koma gida don kar su yi gogoriyo da maza. Sannan ai zuwan su masallaci ba kullum ba ne, Daga bana sai baɗi ne, daga Ramalana sai Ramalana. Kun ji wannan? Madalla, ba wurin ka cici ka cici ba ne, ba ko haƙi halal. To, ga sallar subahin kenan, in mareci yayi ga sallar la'asar, kuma mutum yayi haka nan. Ana sallama sallar la'asar sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Gabanin kai kowace irin magana, gabanin ka buɗe kawahunka daga zaman tahiya, to shi ma Allah ya annabi ya ce Allah ya ma alƙawarin waɗancan abubuwa guda 10. Dami dami a sake maimaitawa. Za a bashi lada guda 10, kowace guda ta ishe shi shiga aljanna. Za a gafarta mai manyan zunubai guda 10, kowane zunubi guda ya ishe shiga wuta, to irinsu irinsu za a gafarta mishi. Za a daga darajojinsa guda 10, sannan za a rubuta mai lada kamar ya yanta bayi ƴaƴan Isma'ila guda 10.
Nan ba sa goma guda.
To, guda ko? To. Sai mi kuma?
Sannan za a kuma ba wanda zai zo da irin ladan.
Sannan yinin ran nan ba marecin ran nan in bayan la'asar kai, inda la'asar kai, marecin ran nan ba wani wanda zai aikata aiki na ibada ya samu lada irin taka.
Kuma sannan za a kare
Sannan kuma yinin ran nan ba wani zunubi da zaka aikatawa wanda zai daidaice da ladar da ka samu, balle a ce yafi ladar. Sannan a kare shi daga shedan kuma har garin Allah ya waye. Jama'a, akwai gara basa ko babu? Mun karanta, mun maimaita, mun maimaita, amma har yanzu mutane beres. To mu kan addu'ar mu Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wannan gara basa ce manzon Allah ya ba al'umma. Mun gode ƙwarai, mun gode, Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wannan ta yi mana daɗi. A kawo goro.
Masarautar yana da yuhi ya mitu.
Eh?
Ɗaya ne da yuhi ya mitu.
Eh, akwai riwaya da ta zo da ƙarin yuhu la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu. In ya ƙara duk ƙarin lada ne, ziyadatun ce hasana. Eh? Eh? Akwai biya dukan khairu ga wata riwaya ko? Duk dai ziyada ce mai kyau. In kai tsayin ka ga wanda an ka sani kuma shikenan. La ilaha illa wa la sharika lahu mulku lahu wa la kulli shay'in qadir. Mun ji wannan? To yayi. Allah shiryen da mu. To wannan la ilaha illallah tana cikin azkar dubur salawati. Mun yi sanda mun kai karatu ba ta ciki. To yanzu zaka ga da mutun yayi goma ga sai ya tashi azkar dubur salawati kuma sun faɗi. Kaga rashin sanin ciwon kai kenan. Ana neman ƙarin lada mutum na zumbulewa. To Allah ya tsare mu daga bai shedan. Allah ya tsare mu daga bai shedan. Bayan an gama waɗannan goma sannan a dawo azkar dubur salawati da an ka saba. Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu wa minka salam, tabarakta ya dal jalali wal ikram. Sai a karanta ayatul kursi, sai ayi qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, birabbin nas, kafa uku uku da subahin da lasa. Sannan duk dai azkar dai ga sunan mun yo azkar dubur salawati aiko ma da la ya tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33, a cika 100 da la ilaha. Duk dai sai ayi azkar dubur salawati. To bayan azkar dubur salawati sai ni sai azkarus sabahi ga sallar asuba. Hakan ga sallar la'asar bayan an yi su sai ayi azkar dubur salati, bayan azkar dubur salati sai ayi azkarul masa'i. Domin zikirin da an kace ayi da mareci suna farawa ne da zarar an kai sallar la'asar. To ga wata riwaya cikin wannan littafin ta wannan la ilaha illallah guda 10 ba an ce ayi da la'asar ba, to da yawa shi dake mantar da kai. Sai annabi ya ce in baka samu yi da la'asar ba sai kai ga sallar magariba. Akwai ruwayoyin ko? Madalla. In baka samu yi da la'asar ba ka manta, don sai ka yi ta cire ne, sai ka yi kwanaki kafin abin yanzu jiki gare ka. Tun da yanzu an saba da kana assalamu alaikum sai ka ce astaghfirullah, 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 sai ka tuno. Eh? Duk mun yi tayi kayan yanzu astaghfirullah ko tahowa ba ta yi in mun kai sallar suba. Sai mun yi la ilaha illallah. Allah ya amsa mu ne ba mu. To masu kwana bayan sallar suba sun tabbatar da sun yi hasara mai yawa ko ba su yi ba? Hasara mai yawa. Kun ba wani abu ba ne illa shaytan.
Yace la'ata da kanna zuriyata wa illa qalila, ba dai akan Adamu an ka halaka ni ba, wallahi ni ko zuriya ce sai na halaka sai yan kadan da za su gagara ta. Maimakon ka tashi tsaye ka zan cikin yan kadan din ka yadda ka biye mai ka saka mai aka halaka ya ja, in ya ja sai ina sai wuta. Allah ya tsare mu. To mu komo ga karatu. Ina mun ka aje? Yace rawahu Muslimun wa Abu Dawud, da Imam Muslim da Abu Dawud na rawaito wannan hadisi na Uqba dan Amir, wa inda hugun Abu Dawud, daga riwaya Abu Dawud, daga yadda Abu Dawud ya kawo tashi riwayar nan, ya ce kauma waini tagoyi masu manyan tozaye, zaharawai ne masu mai, bi gairi izmin lillahi, ya samo su can kara buduhan ko ta aqiq, ba tare da ya saba ma Allah ba mai girma da buwaya, wala qati ta rahimin, kuma ba tare da yanke zumunta ba, ya kyauta an ka bashi ko sadaka. Ina fatar kun fahimta. Akwai mai son kullun sahiya yayi sammako kara a bashi taguwa guda biyu manya manya. Qalu, sun kace kulluna ya rasulullah, kowannen mu yana son haka da ya manzo Allah. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce fala an yaga du'a ahadukum, to lalle ɗayan ku shi sammako kullu yawmin kullu ila almasjid, zuwa masallaci. Yaushe ehen to nan ne ai ya kawo mana wadancan maganganu ko yaushe ake sammako zuwa masallaci? Zuwa sallar asuba. Bayan ka yi sallar asuba ka ɗauke wannan nauyi, sannan da ka biyo baya da sauran abubuwan ga waɗanda da aka tafi. To kaga sai a ɗauko Qur'ani a karanta har rana ta fito. Yace fala an yaga du'a ahadukum, ɗayan ku shi sammako kullu yawmin kullu ila almasjid, zuwa masallaci, fa ya alama ayataini, ya koyi ayoyi biyu min kitabillahi, daga littafin Allah, khairul lahu, yafi alkhairi gare shi min naqataini, daga samun tagoyi guda biyu. Muna tare? Wa in salatu, in ayoyi uku ka koya, fa salatun, to sun yi ba koyon ayoyin nan guda uku na Qur'ani sun yi ma alheri daga baka tagoyi guda uku. Mithlu ada da yanda kwatancin kidan su dai minal ibli, da raqum maza. To haka kakka ji an ce tagoyi mata dai ka ɗauka mata, a'a, hadda raqum maza su ma haka, ko kuma etc har zuwa ƙarshe. Wanda ya koyi aya huɗu ya yi mai alheri daga bashi raƙumi huɗu, wanda ya koyi aya biyar ya yi mai alheri daga bashi har zuwa ƙarshe ne. Kun ji wannan hadisin? Wannan hadisin kuma kaga an ce Imam Muslim da Abu Dawud, don haka hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi sai da aminci. Tunda hadisin ya tabbata, me yake karantar da mu? Falalar bayan mutum yayi sallar asuba ya zauna cikin masallaci ya karanta wani abu na Qur'ani. Ga falala ta yi. ‘Yan aya guda har karanta, to ka karanta aya guda, ka nemi sanin aya guda bayan sallar su bayan, to ya yi ma alkhairi bisa ga a baka taguwa guda. In aya biyu ne, ya yi ma alheri daga a baka taguwa biyu. Haka dai. Ina fatar kun fahimta. To yanzu can da ka koma ka ɗauko waya ka buɗe Facebook, shi ko faɗa mana falala ta shi ko bayan sallar subahin. Facebook yanzu shine zikirin, shine azkarus sabahi. Shi ko mi afalala ta, ina masu Facebook? Ko faɗa mana mi afalala ta wanda ya buɗe Facebook bayan sallar subahin, shi ko lada nawa zai samu? Lada ko ta ibbe ba ya samu, iyaka zunubi ma. Don zai ci karo ko da wata mace nan bata sa hijabi ba, ya ga tsiraicinta babu hijabi, ko ya ci karo da an zagi wani, ko an wa wani ƙarya cikin Facebook, da wanda ya rubuta da wanda ya karanta, me bambancin su? Duk guda ne. Wasam aka sun an sama'il khana ka saunin lisani annan nudqi bi fa indaka inda sama'il khana sharikul liqa'ilihi fantabi. Yace ka tsare jinka daga jin banna, kamar yadda an kai umarni ka tsare bakinka daga faɗin banna. Yadda bai halatta ka faɗi banna abin da a haramun da bakinka, haka bai halatta ka saurari duk abin da a haram da kunnenka. Domin lokacin sauraren haram, to ka sani mai tarayya hake da wanda ya faɗi. Kanka ja to ai ban ce ko kala ba, ba dai ka saurara ba, kunnuwanka sun jiya, kuma bisa ga yaddarka shikenan. Wanda an ka rubuta mu wanda ya alfashan nan zunubi, haka za a rubuta ka saurara. To wanda ya karanta fa shi ma. Don haka da karatun Facebook gar karatun Qur'ani ya ku jama'a. Musamman lokuta masu tsada, akwai lokuta masu tsada cikin lokutan yini, bayan sallar asuba kafin rana ta kullo, da bayan sallar asar kafin rana ta faɗi. Lokuta ne masu tsada, lokaci ne da ambaton Allah. Sai shedan yasa lokacin sallar subahin, sannan aka kallon labarun, sannan aka saurari labarun duniya.
America na karewa sai BBC, daga BBC sai Deutsche Welle, daga Deutsche Welle sai Faransa, daga Faransa sai Garkuwa FM, daga Garkuwa FM sai Vision FM. Shikenan. Duk waɗannan talabijojin da rediyo duk me suke yi? Labarun duniya. Amma ɗauki Ƙur'ani da labarun duniya da na lahira. Ƙaddara labarurrukan nan da ka jiya na rediyon America da BBC da Jamus da Faransa da Garkuwa FM da ƙaddara babu saƙon Allah ko guda ciki. An tsere ma da ilimi ko ba tsere ma ba? Tun da kai na duk labarin za su ga na duniya ne kawai. Kuma ko na duniya yadda gwamnatocin su ke so. Yanzu Rima Rediyo ta isa ta faɗi labarin da bai wa gwamnatin jihar Sokoto daɗi? Oh, sai wanda ake so. Saɗakku ne, ba su da ‘yanci. Don haka ma ɓata lokaci, mafi yawan labarun duk ƙarya ne. Ƙarerayi da rediyon America da BBC da Jamus ɗin da Faransa, mafi yawan labarun ƙarya ne. It's one sided, they are biased. To da ka tsaya sauraron ƙarya baka sauraron gaskiya. Ƙarya nawa a cikin Ƙur'ani? Ko guda. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Ka saki littafin Allah haka mai kaga mutum wai yawo yake da rediyo cikin aljihu, wai ka shin wai don Allah mina da aka wadi cikin labarin nan? To ni ban saurari rediyo, mi ne rasa? Ina daga lokacin saurari rediyo. Rediyo na ɗan ƙarami na hayatsuwa, amma ka sani in ka cire rema rediyo ita ɗaya nisan 540 in zan kamo a 540, amma in bancin ta wallahi babu tashar da nika kamo na san ga inda take, babu. Kuma ya shekara 10 gare ni. Jama'a, ina daga lokacin sauraron rediyo ne wanda an da lodi bisa kai nai. Kuma mutuwar gaba notice ake bayar, anytime tana iya zuwa. Ku diba hita kutsun da ni kwanaki. Har an watsa cabin ya ya mutu. Wasu kuma sun ce wallahi bai tashi. Ai daɗa shi kenan an gama da shi. To wanda a cikin wanga haɗari idan ga lokacin sauraron Rima rediyo ko RTV ko wacce shigantaka. Eh? Balle ka ɗauko Facebook, ka yi awa 2, awa 3 ga Facebook kana lalatacce. Kullum ka yi awa 2 ga Facebook, idan ya ka ja ga sati awa nawa kenan ka ɓata ga banza? Ga wata awa nawa, ga shekara awa nawa ka ɓata? In ka tara sai in dai mai imani yake sai galla ta faɗo ba saboda bakin ciki. To da waɗannan lokutan da aka ɓata ga jama'a, ɗauko Qur'ani. Harafi mun yi hadisi jiya na ɗan Mas'ud ko harafi guda duk ka karanta na Alƙur'ani lada 10. To yanzu a kawo assignment. Suratul Fatiha harafi nawa a cikinta? 119 ko? Kun yadda? Kun bincika? Suratul Fatiha 119 ko? To yanzu Suratul Fatiha minti nawa ake karatun Suratul Fatiha? Eh? Ko minti guda bai yi ko? To yanzu ka karanta harafi 119, to ƙara min zero. To yanzu a yi multiplying 119 sau 10. Nawa kenan? Lada 1190. Suratul Fatiha ɗai. In ka karanta Suratul Fatiha wadda ba ta yi ma minti guda, san ba ta minti guda wurin karatunta, kana da lada 1190. Haka yake? To di ba gani. Qul huwallahu fa. Harafi 47 a cikin qul huwallahu ko? Haka yake ga naku kidan 47. To 47 sau 10, kaga 470. Don haka in ka karanta qul huwa, je as short as qul huwallahu. Aya nawa ce? Aya 4. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ko kwatan minti bai ba. Amma yanzu ka samu lada 470. Jama'a, to yanzu ina ga in kai hijibi guda, ina ga in kai hijibi biyu? Na tambaye ku minti nawa ya ka ɗauka a karanta hijibi guda, karatu matsakaici, ba a yi sauri ba kuma ba a yi naki ba. Kun ka ce minti 15 zuwa 20, to bari mu ɗauka minti 20, maximum of 20 minutes ko, ka yi hijibi guda. Yanzu da ka yi awa 2, minti 20 guda nawa a cikin awa 2? Eh? 20 ga 20, 40 ga 20, awa guda kenan. Kaga kenan shidda. Eh?
To shidda. Yanzu awan nan 2 da za ka yi ka daga social media kana kallon Facebook, in ka yi awa 2 ga Qur'ani, kenan ka karanta hizbi nawa? Hizbi 6. Ga kanan ka ƙare. Don Allah akwai hasarar ta wucewa ga ka ƙare su ga banza. Kuma in ka ƙare kan rufe a tambaye ka yanzu mi ka karanto cikin Facebook din, baka iya faɗi. Don shiriri ta ce kawai. Daidai can da wuri malamai suna nasihohi ga Facebook, yanzu saboda shedannu yara sun shiga, ga bambancin aƙida, ga bambancin ɗariƙon addini, ga bambancin mazhabobi, ga bambancin ƙungiyoyi, ga bambancin siyasa. Mallami na Allah ka ce yayi bincike sai ya yi nasiha game da wata mas'ala, ya kawo ayoyi da hadisai, sai a samu yaro wanda uwa ce ko gama tsugunnan haihuwa ce bata yi ba fa, yaro ƙarami, sai ce Allah ya ɗebe mai ilimin ka albarka, shi an nashi comment ayoyin da ya rubuta. Don mi? Saboda malamin na ba dan ƙungiyar su ba ne, ko ba dan ɗariƙar su ba ne, ko ba dan mazhabar su ba ne, ko siyasan malamin nan daban da tashi, malamin nan dan PDP ne shi ko APC yake yi, ko malamin ɗan APC shi ko PDP yake. Akan haka sai ya rubuta comment, malamin gaba yayi jika da shi. Sannan ko uba ne bai yi ilimin malamin nan ba balle shi, amma sai ce ilimin banza, ƙarya ta, mu ba mu yarda ba. To don haka yanzu wani mallami mai mutunci ma ya kama kai ne, sun bar rubuce-rubuce, an ba mu 'yan iskan yara Facebook, ga sunan gashi 'yan iskan yara marasa mutunci. Ɗan shekara 12 yana iya yin raddi ga ɗan shekara 70. Ina sun ka haɗu? Ko uba ne ya girme ma, amma kuma shi zai mai raddi. Kun ba raddi na ilimi ba, kun ba raddi na adalci ba. Me jawo raddin? Bambancin siyasa ko bambancin aƙida ko bambancin kaza ko bambancin ɗan ƙungiya. In ɗan ƙungiyar su ne ko shirme ya rubuta zai ce Allah ya saka mallan da alheri, Allah ya biya ni gidan aljanna. Ɗan ƙungiyar su guda. Kaga barnar da ƙungiyoyi da ɗariƙoƙi da mazhabobi na wa addini ko balle jam'iyyar siyasa da kafirci. APC da PDP duk kafirci ne. Ko ba kafirci ba ne? Kafirci ne, demokuraɗiyya kafirci. Amma ba na ce duk wanda ka APC kafiri ba ne ko wanda ka PDP ba, ban ce haka. Amma da ita APC da PDP kafirci ne. Don demokuraɗiyya ta haife, demokuraɗiyya kuma an ƙirƙiro ta ne domin a yi faɗa da musulunci. Duk abin da ya zo ya faɗa da musulunci kafirci ne. Iyaka to sai ka ce to don me musulmi ka yi? Sai a ce ala babin darura, lalura ce kawai. Domin wasu mallamai suna da ra'ayin cewa, wasu ba duka ba, wasu suna da ra'ayin cewa a shiga saboda bai kamata a ban makafirai abin nan ba su mulke mu. Kaga yanzu ba ku ganin barawar haka ga corona, ba ku ga zaɓen shugabancin masu ‘yan dama-dama babu na ƙwarai cikin ‘yan siyasa. Kun san na sha faɗin wannan ko? Da bakin shugaban ƙasa har ya kai kansala, inda ɗan siyasa ya babu na ƙwarai, amma akwai masu ‘yan dama-dama. Wasu sun yi ‘yan dama-dama, zukatansu ba su bushe irin wadanda wasu ka bushe ba. To sai a cinto masu ‘yan dama-daman nan, ba ku ganin masu ‘yan dama-dama ba raga sha'anin corona sun nuna dama aiko? Yanzu kamar gwamnan munan, gwamnan Sokoto, gwamnan Kebbi, gwamnan Zamfara, gwamnan Yobe, waɗannan gwamnoni, to dama-dama na Zamfara shi ya kulle sati guda. Talalabiya ta ɗebi Matawallen Zamfara, ya kulle sati guda, daga baya ya buɗe. Amma dai kaga da na Kebbi, da na Sokoto, da na Yobe, ko kwana guda ba su kulle masallatai ba. Kuma har yau da Kabin, da Sokoto, da Yobin, har yau mutane na nan wanda suke kafin corona, ba mu ga abin da ya same su ba. To yanzu tambayar mu ga gwamnonin da na kulle, wace amsa za ku ba Allah? Masallatai da kuma kulle kun ka hana ibada. Wani ɗan iska ma cikin gwamnoni, wani tataccen shege, shi har masallaci ya roshe akan corona. Don ya nuna ya kai ɗan iska. Tataccen ɗan iska. Masallaci ya ce kan masallacin da an ka buɗe a yi sallah, wasu ka buɗe sun kai sallah ya sa gare da an ka roshe. Allah ka rosa gida nai. Allah ka rosa mulki nai. Allah ka rosa rayuwa tai. Allah ka rosa duk abin da ya tara. Kuma Allah ka haɗa shi da fushinka. Masallaci wa akan shegantaka ka rosa masallaci. Wannan bai kai ɗan iska ba. In akwai abin da ya wuce ɗan iska ya kamata a kira shi. Wannan ya kai tataccen ɗan iska, Allah ya tsine mai albarka. Kaga wasu suna yabo ne wasu saboda neman abin duniya. Ya za a yi mu yabi wannan shege? Masallaci, kana musulmi ka rusa masallaci. To mu Sokoto ba ana musalla ba, kun ba abin da ya faru gare mu.
To ka gani, kaga ya nuna kenan ko cikin miyagu akwai masu 'yan dama-dama. Duk 'yan siyasa duka na duka duka, kar ku cire ko mutum guda, babu na ƙwarai. In an ce wacce ku ce Bello Yabo ya ce, ba ɗan siyasa na ƙwarai. Domin duk mutumin da bai jin kunya ƙarya, bai jin kunya cin amana, bai jin kunya walwale alƙawari, bai jin kunyar zalunci, bai jin kunyar yaudara, wannan ana kira ne da ƙwarai. To waɗannan su ne rukunan siyasa. In ka ji an cewa ne ya kai ɗan siyasa, ya kammala waɗannan adadin rukunan musulunci su ga siyasa: ƙarya, cin amana, yaudara, saba alƙawari, rashin kunya. Uwar da ta tsuguna ta haife in sun haƙulla sai ya ci amanarta. Ya koma yana dariya ya fulin ɗinta, bai san mu zindir muka kallon su ba. Su suna ganin mu ba mu da wayo, muku muna ganin su, su suna ganin mu dabbobi, muku muna ganin su haki wanda dabbobi ke ci. Haka muke kallon su, matsayin ɗan iska mu muka ɗauke su. Eh? Kuma ni ba cikin sirri nika faɗi ba, ka zo wasu mallamai ana wala haɗa siya ba daga ni ga hili nika faɗi. Ba mai biya ta bashi. To, kaji ni ga hili nika faɗi, ba ɗan siyasa nake balle in tsaya ni ma in yi wa da suka yi, su ka lonke-lonke, mu ga hili muka hitowa, ba na ƙware huke ba. In kuna ganin kan ba mu sani ba, wallahi mun sani, mun san ba na ƙware huke ba. Amma kuma cikin miyagun akwai masu ‘yan dama-dama. Don ga ta nan mun gani ba daga corona. Masu ‘yan dama-dama sun ka ce a'a, kaga sai an hakire mallamai. Wata jiha ina mallamai daga kima a kira su, a shawarce su a rai ko ka a rai. Amma kaga munan mataki ko guda ba a ɗauka sai an kire mallamai. Ya tara mallamai da uwayen mu sarakuna an ka tara. An ka ce to jama'a gar ta mallamai ga corona ga tashi gomi ko ha gani game da rufe masallatai, ana na an ba da umarni a rufe masallatai. Mallami na farko da ya fara magana shi an Sheikh Muhammad Isa Talata Mafara. Shi an na farkon da ya fara magana. Mallam Muhammad Isa ya ce to shi kariyar rayuwa da kariyar dukiya wajibi ne musamman ga hukuma, dole duk matakin da za a ɗauka na kariyar rayuwar abin ga da dukiyar 'yan ƙasa dukiyarsu dole hukuma ta ɗauka. Ya ce amma abin da ba a gani ba bai taho ba, sallah wajibi ce ta Ubangiji, farilla ce ta Ubangiji, to ba a barin farilla ga abin da a ƙila wa ƙala. Ba a barin haka mallam Isa ya ce. Kaga Allah ya yi mana tsari, mu muna da mallaman ƙwarai, ba ya abin sarki a shamiya ba. Eh? Wasu garuruwa da aga wasu mallamai har bugun gaba, mu mun ka ba gwamna shawara a rufe masallaci, shegen gora. Ko ka ba da shawara a rufe masallaci? Ga rediyo da ji wani yana bugun gaba, sunan ba gwamnan shawara a rufe masallaci. Sun ka dawo sun ka neme buɗe ki buɗewa. To, Allah Isa ya ce, an ka ce to, sai mallamai sun ka biyo baya ne, duk magana ta zan guda. ‘Yan ƙwarorin da na ce a to ai lalura ce a ruhe, an ka rinjaye su. Shi kenan mai girma gwamna sai ya yanke. Ya ce to yanzu ku masallaci kuka magana ko aka ce to na ƙara hadda makarantun da islamiyya, ta yi ta karatun Ƙur'ani, a yi mana addu'a Allah ya kare. Shi yasa kan ga munan ba masallaci ɗaya ba, makarantar islamiyya ko guda ba a ruhe ba saboda corona jihar Sokoto. Ko guda ba a ruhe ba. Ya nuna akwai dama ko babu? To shi gwamnan Kabi shi ko kiran shi magana ko ta sheta ma bai yi ba. Gwamnan Kabi shi magana ko kima ba ta da gare shi balle hai kire mallamai ba shawara. Ina musulmi nika magana a rai masallaci ci ko alama. Haka gwamnan yau ne. Gashi nan kwanaki kamar bara misali shekara guda gwamnoni sun kai mitin ko gwamnonin arewa dangane da gararan da yaran ga kai da sunan bara. Sun ka ce gaskiya ba daidai na ba, kuma duk mun goya musu baya, kowa ya san wannan gararan ba da ƙananan yara kai cikin sanyi ba daidai ba ne, an ci amanar su. Haƙƙin kowane yaro ne wanda bai balaga ba uba ne ya ɗauki nauyi ne, suna da iyaye. To iyayensu sun izo su bariki, kowa ya san wannan ba daidai ba ne. Sannan karatun Qur'ani duk ga mun yi karatun Qur'ani, bara mun kai, bara mun kai, kai liman da kai karatu bara kai. To Ashe kenan kaga ba sai an yi bara ba, to sai an ka laɓa ga bara, sai an ka ce a hana yara bara, a yi makarantun ne a ajiye su nan, kowane uba kuma ya ɗauki nauyin yaro ne, in ka kawo yaro ka kawo abinci ne, amma ba a yadda su yi gararan ba. Akan haka gwamnonin arewa sun ka tashi. Wani gwamna da zuwa dama an ɗunguji ice inda yaka faɗuwa, shi dama Ƙur'ani yake bakin ciki da shi, ba ku sani ba. Sai ya zo ya sa doka, an hana bara. To yanzu an faɗaɗa dokar, ba bara ɗaya ba, makarantun nan tsangaya duka, duk inda aka karatu Alƙur'ani ya hana cikin jihata. Ya hana. 12n dare, 12 da rabi na dare, yara ai sun yi kwana. Kuma cikin makaranta, kuma makarantar da yaran nan ba, kaga in bara an ka hana, sai a bari in gwamnati tana son ta yi enforcing ɗin dokar, sai a bi titi, duk waɗanda aka suna gararan ba a kama su. Mun hana bara, ga ku nan mun kama ku bisa titi. Amma makaranta ce ginanniya, ginanniyar makaranta, duk uban da ya kawo ɗa ne sai ya kawo abinci ne da kuɗin magani, duk takalifin yaron, ba mai zuwa bayan Allah sadaka cikin makarantar. Sai an ka bari sai 12 da rabi na dare, an ka zo da jami'an tsaro. Yara ƙanana fa, da yawan su ba su balaga ba, 'yan shekara 7, 'yan shekara 8, 10, 12, 15, haka dai, da yawansu. Sai an ka zo an ka zuba musu tear gas. Yara ƙanana fa, 12 da rabi na dare, kuma makaranta ginanniya. Sun yi kwana, an ka zuba musu tear gas, yara sun ka tashi hirgici suna tari, an sa musu barkonon tsohuwa, an kama kamo su ana jiwa cikin motocin 'yan sanda ana tafiya da su. Me laifinsu? Wai an tara su ana karantar da su Qur'ani. Don haka tsakaninku da Allah, bara ake faɗa da shi ko Alƙur'ani? Ya Allah, Alƙur'ani littafin ka ne. Allah, ba mu iya kare shi, amma mun san kai kana iya kare shi. Ya Allah, ga wasu nan da ka ba mulki suna ganin sun isa. Sun taso haikan ga cin mutuncin Qur'ani da makaranta Qur'ani. Ya Allah, ka isa mana faɗa da su. Allah, ka isa mana faɗa da su. Ya Allah, yadda sun ka samu Qur'ani karan tsana, sun ka ƙi Qur'ani, sun haƙi makaranta Qur'ani, Allah ka ƙi su, ka sa ƙin su cikin zukatan bayin. Bukatar su ta duniya da ta lahira, Allah kada ka biya musu. Wannan mulki da suke amfani da shi suna tozarta Alƙur'ani, suna tozarta makarantar Qur'ani, Allah ka raba su da mulkin nan cikin kaskanci da wulakanci. Allah ka saka su ƙare mulkin nan lafiya. Bala'i na gabas da yamma, na kudu da arewa, na sama da ƙasa, na rani da wanda mun ka sani da ba mu sani ba, Allah ka izo musu shi. Allah ka sauka sai akan duk mai ƙiyayya da Qur'ani. Duk wanda ya tahi ga cin mutuncin makaranta Qur'ani, Allah ka ci mutunci ne. Allah ka ci mutunci ne. Allah ka ci mutunci ne kowa ne. In an haka Bello ya ba a yi idan ramin wuta a sa shi ciki. Shege abba ya zo ya kama ni ba. Da yanzu gashi nan karatun Qur'ani jama'a, amma da boko ana nan ana yi. Bayan an sa doka, su waɗannan miyagun mutane 'yan iska tambaɗaɗɗi ɗaya ban, Allah ya tsine musu albarka. Sun sa doka makarantun ne Islamiyya, to kada a yadda lokacin karatunsu ya daidai da lokacin karatun boko. Kenan karatun boko shi yadda muhimmanci. Jama'a, Allah ya kawo mu don mu yi boko. Allah ya tsine ma boko albarka. Da wanda ya zo da boko, Allah ya tsine mai albarka. Wanda ya ɗebe, wanda ya ɗaure ma boko gindi, Allah ya tsine mai albarka. Boko ya ɗan neman shegen banza. Shege ɗan mahaukaciya. Ya sha nonon hauka. Kun ɗauki mahaukaci mallan ɗan mahaukacin ku aza bisa kujera yana muku hauka. Ƙur'ani, daren mu yau Ƙur'ani ya zamo abin tsalguwa. Ƙur'ani. Ƙur'ani. Haba. A wannan cin fuska yayi yawa. Boko mi? Allah ya tsine mu boko albarka. Mu karatun Ƙur'ani shi aka karatu gare mu. Kuma kowace abu karatun Ƙur'ani a faɗa mai ba a bari. Ba za a daina ba, a ci gaba da karatun Ƙur'ani. In ya so ya kame kowa ya ɗaure. Tunda ya isa. Tunda shi ne ɗan iska. Shugaban 'yan iska. Ya tara arna kewaye da shi, su arna ana amfani da su katafawa ana cin mutuncin makaranta Ƙur'ani. To da shi da su duk muna musu addu'a Allah ya ɗoro musu bala'o'i. Allah ka fitine su. Yadda sun ka fitine makaranta Alƙur'ani, Allah ka fitine su. Allah ka hana musu zaman lafiya. Allah ka hana musu daɗin rai. Allah duk abin da suke so Allah kakka ba su. Wannan Allah ya sa ta zan siyasa ta ƙarshe. Allah ya sa su ƙare cikin ƙasƙanci da wulakanci. Allah ka halakar da su gaba ɗaya.
Amfanin waɗannan iskan mutane? Ƙur'ani yau, Ƙur'ani za a maka karan tsana. Ƙur'ani yau, karatu Ƙur'ani ya zama bala'i. Arewacin Najeriya, ƙasar Shehu Usmanu. Yau karatu Ƙur'ani ya zama bala'i. To shege abai zo ya hana mana karatun Ƙur'ani ba. Ku ta kaga illar miyagun malamai ko? Malamai sun kai mai fatawa a rufe masallaci. Don haka yanzu an wuce rufe masallaci, yanzu makarantun da Islamiyya ana rufewa. Amma an bar na boko buɗe. A to mi za su cewa katan banza? Da babu faɗi katan banza ba ne? Katan banza. Akwai ciwo, is very painful. Kuma sai ga wasu wawayen yara, wawayen yara, wajen izala ne, ai makarantar 'yan ɗariƙa ce, cewa an kai makarantar Ƙur'ani, an ka ce makarantar karatun Ƙur'ani an ka ce an rufe. Ko ta wane ne inda karatun Ƙur'ani yake, Ƙur'ani an kawo cin mutunci. Don haka ko ci mutuncin Ƙur'ani ya ci mutuncin mu, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Ai, nan ba magana ɗariƙa da izala ake ba, wawayen banza, sakarkarun yara. Ku zo kuna rubuce-rubucin banza, wai yayi daidai, shegin banza. Me a ranar izala ka to in an ci mutuncin Ƙur'ani kace yayi daidai? Me a ranar izala? Kai ba ɗan izala ba ne, kai ɗan iska ne. Ɗan izala ka farin ciki an ci mutuncin Ƙur'ani da makaranta Ƙur'ani? Ba ɗan izala ba ne wannan. Ba akan suna ƴan ɗariƙa an kai musu ba, akan suna riƙe da Ƙur'ani, don haka Ƙur'ani ne ake so a ci mutunci. In baka sani ba wawa ka sani, Ƙur'ani ne ake so a ci mutunci. Don haka ya Allah, ko ɗauri ɗamarar cin mutuncin Ƙur'ani, Allah ka ci mutunci ne. Kowane ne balle wanda mun ka san asali ne ba ɗan kowa ba ne, ɗan iska ne. Zuri'a banza. Ɗan iska. Don haka Allah ga wasu nan sun taso tsaye Ƙur'ani za su haɗa da shi, Allah ka tanye mu haɗa da su. Allah ka yi mun haɗa da su. Shi da wa kwanaki, wai wasu sun shirya biki tsirara, an sa an kamo su, an rosa hotel, sai ga wasu mallamai suna shirya wa'azi, wasu na rubuce-rubuce ana yabo nai. Me ya yabo ciki? Mutumin da ya rosa masallaci don ya rosa hotel haka yabo nai. To in ka yabe shi akan ya rosa hotel, to masallacin da ya roshe fa shi ko? Masallacin da ya roshe fa, ko kamance? Saboda fadancin banza, mi zai baka wannan ɗan iska, mi zai baka? Wanda Allah bai da. Duk mutumin da ya rosa masallaci, wallahi har abada ba mu sake ganin girma nai. Har abada. Ko ya tubu wannan tsakani ne da Allah, can Allah ya yi ba, amma mu wallahi ba za mu yaye mai ba. Har abada wanda ya rosa masallaci, wallahi ba mu koma ganin girma nai. To yanzu ga uwa ubana an zo yanzu makaranta Alƙur'ani ana faɗa da su. Kai malam, mu na yi baƙin ciki wallahi, na yi baƙin ciki. Wallahi na yi baƙin cikin da ba a transfer, a yo mana transfer a maidan muna shi Sakkwato. Wallahi mu yi mai hinci hinci. To Allah ya shiryar da mu. To madalla. Lokacin da ni waccan magana sai wasu 'yan iska suka kama, akwai wanda ya rubutu. Wai Bello Yabo ya ci mutunci. Mutumin da ya ci mutunci addini, me illa ya ci mutuncinsa? Ka ci mutuncin addinin mu, to in ba mu ci mutuncin ka ba, ya ba ma za mu yi? Ka ci mutuncin addinin mu? Har a nan bar sai da an ka buɗe wuraren ibada, amma sai da ya kai jiha ta ya ƙi buɗe wuraren ibada. Wai shi yaron Yahudawa ne, da shi da Yahudawan duk Allah ya tsine musu albarka. Da shi da Yahudawan da ya kawa aiki duk Allah ya tsine musu albarka. Allah ya tsine mai Bill Gates albarka. Wanda ke barantaka ga Bill Gates, Allah ya tsine mai albarka. Allah ya karya su da shi da Bill Gates ɗin. Don haka ku tashi tsaye ya ku jama'a, yanzu faɗa ne tsakanin musulmi da kafirai. Wakilan Yahudawa. Mun fara ganin fuskokinsu ko? To gobe shege abbai kuma jefa mai ƙuri'a ba, kuma ku jefa mai ƙuri'a. Gobe wani munafikin malami a bashi miliyan 3 ya zo ya hau mambari ya ce jihadi. Duk malamin da ya ce zaɓe jihadi, ku sa ice ku buge malamin nan. Ku sa ice, ku sa ice, kar ku bari ya shido bisa mambari, ku sa ice ku buge shi. Zaɓe wannan shege an jihadi. Ɗan iska, kafiri, munafiki, zindiki, maƙiyi musulunci, maƙiyi Ƙur'ani. Wani ya koma ce muku zaɓen jihadi ne kuma. Tunda an ba su kuɗi. Don haka duk wanda ke ƙiyayya da Ƙur'ani, wallahi muna ƙiyayya. Allah ka shaida muna ƙiyayya da shi. Allah ka shaida ba mu so ne, ba mu so duk wanda a tare da shi.
Tunda sun ka fito ga hili sun ka nuna ƙiyayya suka yi da Qur'anin mu da addinin mu gaba ɗaya, to wallahi mun shiri ƙiyayya da su. Duk wanda ya tashi addu'a ya yi musu addu'a, Allah ka karya su, Allah ka ruguza su, Allah ka sauka musu da bala'o'i da fitintunu da tashin hankali. Allah kakka ba su zauna lafiya. Yadda ba su ban makaranta Qur'ani sun ka zauna lafiya, su ma kada Allah ya ba su zauna lafiya. Mulkin nan da suke amfani da suna cin mutuncin makaranta Qur'ani da Qur'ani, Allah ka ci mutuncin su. Allah ka raba su da mulkin nan cikin kaskanci da wulakanci. Allah ka sa kada su kare mulkin nan lafiya, da su da duk wanda a tare da su, da mai son su, da mai taimaka musu, ko da da kisa haka son su, Allah ka hada, Allah ka sauka ma da bala'i. Mu tafi. To ina yake? To sai fassarar kalmomi ko? Sai budahan, me budahan? Bidan milba'i wasu ku da ta'i. Dawa ba'un ta budahan damma, sannan dawa ta'un sukuni, budahan. Mawdi'un bil Madina, wani wuri ne a Madina inda ake hada-hadar raƙumma, karata raƙumma. Wal kauma bi fatihil kafi wa sukunil wawi wa bil madd. Dawa kafin ɗin nan ta kauma fataha ka, dawa wawun sukuni kau ma wa bil mad, kauma. Me ma'ana kauma? Hiyan naqa, ita ce taguwa al'azimatu sana, mai babban tozo. Ita ce kauma, naqatun kauma, taguwa mai babban tozo. Kun fahimta ko? Mu wuce. Lokaci yayi ko? To jama'a, yanzu ga assignment na baku dan nan har shekarar ga ta 2021 ta ƙare. Kai ba 2021, dan nan har 2023. Har a zo zaɓen 2023, duk wanda ya tashi addu'a, inda rana ne, inda dare ne, inda marece ne, ko? To ku sa da waɗanga da annan sun shiri faɗa da Alƙur'ani. Ku sa su cikin addu'o'inku. A yi ta gwangwada musu miyagun addu'o'i. Wallahi tallahi za su kare. Kuma wannan ɗaya ta ishe su karaya. Wannan ɗaya ta ishe su karaya. Ƙasan musulmi ka yi lokacin Ƙur'ani za ka faɗa da shi, ai kai an gama da kai. Sunan ka sori. Ka san dai duk wanda ka son Bello ya bi duniya ba yadda za a iya gafarin waɗannan mutane. Yanzu makarancin ne Islamiyya an ce an zo Zaria an wace masu karatu, an zo ga wani gari an wace masu karatu, nan Kaduna an wace masu karatu, tsakaninku da Allah 'yan ɗariƙa an kace ko 'yan izala? Duk masu karatun Qur'ani su ne annan ana wacewa. Don haka ashe da ɗariƙa ce ake faɗa ko kuma da Qur'ani ake faɗa? Qur'ani ne ake faɗa. Don haka sakare ci gaba da dariya an yi faɗa da Qur'ani. Sakarin banza wawa, lalataccen yaro. Yi dariya an yi faɗa da makarantar Qur'ani. Don haka Qur'ani ne aka faɗa da shi, kuma da Allah mai faɗa da Qur'ani da wa yake faɗa? Da Allah yake faɗa. Don haka ba mu da ƙwayar azzarra na shakkunci wallahi ba za su yi nasara ba. Kariya ce ta same su. Ya Allah ka karya su. Allah ka karya su. Waɗannan da annan suna faɗa da Qur'ani, suna musguna makarantar Qur'ani, Allah ka karya su. Allah ka karya su. Allah ka karya su mafi sharrin karewa. Allah ka karya su mafi sharrin karewa. Allah ka yi musu kariyar da ba su ɗoruwa har abada. Allah ka wulakanta su kamar yadda annan suna wulakanta littafinka. Allah ka muzanta su yadda annan suna muzanta makarantar Qur'ani. Allah bala'o'i da waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ka saukar da su a kansu. Allah ka saukar da bala'i cikin gidajensu. Allah ka saukar da bala'i cikin jama'arsu. Allah ka saukar da bala'i cikin mulkinsu. Allah ka hana musu zaman lafiya. Allah ka sa su za abin dariya. Allah ka sa su za abin misali. Mu rinka wa'azi muna kun san an yi ɗan tsuntsu wanda yayi faɗa da Alƙur'ani. Allah ka tsine, Allah ka tsine ma ɗan tsuntsu albarka. Allah ka tsine ma ɗan tsuntsu albarka. Allah ka tsine mai albarka. Shi da duk wanda a tare da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.